Sharif, littafi na 10. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Sharif littafi na 10. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda dariya suke dukkaninsu, inda innan take sake cewa Sadiq kayi girma da yawa fa, anya ba za mu nema maka mata a nan ba, kawai ka dawo wurinmu da zama. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Sai dariya yake yana sussunne kai, su kuma suna taya shi. Inna ta ci gaba ma da tsokanarsa. A haka Umma ta dawo ta sanar da su yana nan tafe. Ai da ba ku kira shi ba za ku katse mishi hanzari. To yaya, ai dole ma a kira shi tunda dai yanzu sai magariba shi da dawowa gidan nan, kuma ma ai ba nan da nisa bane, gwara ma ya zo ku gaisa kafin nan ku tafi. Abinci suka kawo musu, amma daɗi ya hana, ya ce ba za su ci komai ba, su bar shi ma kawai. Da ƙyar ta samu suka ɗan sha ruwa, shi ma Sadiq ne ya sha, amma daɗi kan bai sha ba. Babu jimawa kuwa sai ga baba ya iso, ya shigo suka gaggaisa faram-faram cikin girmamawa domin ba ƙaramin jin daɗin juna suke ba. A lokacin ma har Umman ta kusa gama abincin rana, shi yasa baban ya ce a zuba musu su ci gaba ɗaya. Bayan sun ci sun natsa ne sai daɗin ya kawo nashi bukatun na son tafiya da Maryamu can garin Kano ta zauna a wurin shi domin ta yi karatu. Baba dai ya kasa kin amince masa, amma ya ce mishi ya fi son ma Maryamu ta yi aure ne gaskiya, saboda har ga Allah baya son ta yi zurfi a karatu, musamman ma yadda ita Maryamun halinta ya fita daban a gidan, kuma ma kaga akwai 'yar uwanta da suka taso tare, za a yi musu auren gaba ɗaya. Shi yasa ma hankali na zai fi kwanciya Maryamu ta yi aure, amma ban ƙi ta taka ba Alhaji, in har hakan ma kana buƙata ban ƙi ba. Murmushi daɗi yayi tare da cewa ai ni na yi niyan tafiya da Maryam tunda dai na ga da alama tana da buƙatar bin mu, musamman ma da na kwaɗaita mata komai ma zurfin karatu kuma za ta yi shi insha Allah. Ni zan ɗauki nauyin karatunta, don haka ma wannan ba wata matsala ba ce, in har ma za ka bani ita sai in nema wa ɗana aurenta. Kafin mu tafi sai a ɗaura mata aure da Sharif, hakan zai fita ko? Hakan zai fi maka kwanciyar hankali ko? Baba ya kasa yin magana saboda jin magana da daɗi ya zo mishi da shi a bazata. Sai daɗin ne yake cewa kar ma ka damu Malam Haruna, ai yanzu mun zama ɗaya, dama ina buƙatar Sharif ya aure a wannan gabar, kuma haƙiƙa zan ji daɗi idan har Maryam ta aure ɗaya daga cikin ‘'ya'yana, saboda hakan zai ƙara ƙarfafa mana zumunci. To na yaba da hankalin Maryam, na san za su dace da ɗana Sharif. Idan ma kana wasiwasi ne akan haɗin, za ka iya faɗar ra'ayinka ko kuma ma in turo Sharif ɗin ku gana saboda kusan ma wanda ‘'yarku za ta aura. Haba dai, wallahi kar ka yi min wannan tunani a ranka. Shirun da ka ga na yi farin ciki ne ya yi min yawa wallahi, na san Hafsa za ta fi ni farin ciki tun da haɗin zumunci ne babba. Ubangiji Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan aure da za mu ƙulla. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa, cewar baba da rawan murya, yayin da fuskarsa a washe matuƙa da murna. Shi ma daɗi yana murmushi yake cewa sai dai alfarman da zan nema shine zuwa gobe za mu tafi insha Allah, ko yau ko gobe a ɗaura auren mu wuce da ita. To ai babu damuwa Alhaji, duk yadda ka ce Maryamu dai ɗiyarka ce, duk yadda kake so haka za ka yi. Fata na dai a ce mun ƙulla alkhairi wanda zai jawo farin ciki a zukatanmu gabaki ɗayanmu. Daga haka daɗi ya ce to a bari zuwa gobe sai a ɗaura auren su a wuce. Yanzu dai duk a ranar Juma'a tunda ƙwararren lokaci ne da ranar. Ko da baba ya sanar da su Umma Jummai zancen aure, hakika sun yi farin ciki, sun nuna murna sosai ba kaɗan ba. Barin ma inna domin tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha. Yau gashi yarta za ta auri ɗan ɗan uwanta, dama a koyaushe tunaninta da damuwarta bai wuce inda Maryamun za ta yi aure ba, saboda halayyarta na rashin haƙuri, ga rashin kunya da tsiwa. Wannan idan bata yi dace da mai ƙaunarta ba, a lokaci guda za ta cika shi ya sake ta. Maryamu tana da ƙarancin hankali da wauta, girma ne kawai a jiki amma sai rashin jin magana. Ta san idan ta je gidan ɗan uwanta za su riƙe ta da amana, musamman ma da ta san momi mace ce mai matuƙar kirki da ƙawaici. Tabbas Maryamu ta samu gidan dattako, sai dai kawai halin mijin ne da bata sani ba har yanzu, tunda ba wai zuwa suke yi ba yaran shi. Shi yasa ma ba za ta iya gane halin kowanne daga cikin 'ya'yan nashi ba, but tana kyautata zaton samun farin ciki mai ɗaurewa ga Maryamu ɗin. Dangi sun yi murna sosai, wasu kuma ma suna ta mamakin yadda auren ya zo a bakatantan, musamman ma yadda suke ganin Alhaji Ahmad, shi yasa suke cewa dama kuɗi ai babu abun da baya sawa. Malam Haruna ya siyar ma da yarsa kawai, idan ma ba haka ba aure a rana ɗaya kacal, ai wannan magana abun dubawa ne. Ya za a ce kawai daga maganan aure a rana ɗaya sai a gama komai a kammala komai? Ai wannan ma akwai ayar tambaya akan maganan.
Babu dai wanda ma ya saurare su, an ta ce an ce kace na ce ɗin nan da ba za a rasa ba dai, irin an ce an can nan dai kuma kun san shi dai, wanda dai ba za a rasa ba. Ko abun alkhairi aka kulla, ba ku jin masu cewa za su tuna alkhairin din, sai dai suka ji suna tuna sharri. Saboda haka dai kuma dai ba sai na cika ku da surutu ba, kun dai san an ce an ce kawai. Tunda dai an ce an ce kan baka isa ka hana ba, tunda ana cewa din dole ka bari a ce, don ba wanda ya sai ya ce ba za a ce a ce ba. Ehen. Ba wanda ya saurare su, don a ranar ma Sadiq da shi da Bashir da Halliru, tun da sa'annin juna ne, tare suka tafi cikin garin Zaria suka ɗauko Maryamu. Tun a waya baba ya kira iya Samira ya shaida mata halin da ake ciki. Farin cikin iya baya misaltuwa, don har guda take ta faman yi tana yin murna tsaban yadda ta ji abun yayi mata. Ita kanta Maryamu har da rawa da iya Samira ta shaida mata batun. O yau gashi ita ce za ta aure ɗan masu kuɗi. Tun kafin a je ko ina burinta zai cika. Ko kaɗan bata damu da sanin wane ne shi ba, amma ta san tabbas shi ma kyakkyawa ne kamar su Sadiq. Ta san ta more tun da gidan masu hannu da shuni ne. Shikenan yanzu ta koma yar gayu, karatu kuma sai ta ture kenan. Sai baza duwawu take yi a tsakiyar gida tana rawa tana gantsarewa da faɗin a a a e e e, yau burina zai cika, na zama amarya, gobe za a ɗaura aure, e e e, shikenan na zama matar santalelen saurayi, o ni Maryamu matar manya, kai daɗi kashe ni, kai daɗi kashe ni, farin ciki zai karni. Iya Samira ta taka mata birki tana cewa amma ke kan ma an yi sakaryar yarinya, tsabar rashin kunya, a gabana kike rawa kina wannan gantsarere gantsareren, maimakon ma ki shiga damuwa saboda rabuwa da za mu yi, amma kike murna babu jin kunya. Dariya ta kwashe da shi tana tafa hannuwa da faɗin a hayye iyalle na wannan damuwa bayan kina ji aure zan yi gobe, kuma ma ɗan gayu fa zan aura ɗan kawuna, haba dai ai damuwa kan takau, na rantse da Allah. Kar ma ki damu, ai ba mutuwa zan yi ba, duk inda na je zan danga dawowa gare ku muna gaisawa. Kai iya, ba abun farin ciki ba ne? Ki ganni ni ma na zama 'yar masu kuɗi. Sai kuma ta nufo wurin iyan tana cewa amma iya gidansu akwai bene ko? Akwai kuma tais ko? Da Allah ja can. Ina ce ba zuwa gidan zaki ba. Ki bari idan ma kin je zaki gani. Sakarya kawai, sakaryar yarinya wacce bata da lissafi. Ki tashi ki haɗa kayanki ku ki ga su Sadiq nan za su zo su ɗauke ki. Turo baki Maryamu tai tana taɓe shi, ta miƙe tana maganganu ta ƙasa ƙasa wanda ban san me take faɗi ba. Ai sai ki ta yi, ni dai kan na yi gaba, babu ma mai hana ni nuna farin ciki na. Yoni ina ruwana. Ta shige ɗaki tana ci gaba da rairawa kanta waƙa wanda ma take ta yi da kanta. Tana ta rawa da duwawu tana tuttura su. Iya Samira tana jin ta amma bata ce mata komai ba, sai ta ci gaba da ayyukanta kawai. Tana gamawa ta ɗauki gele ta wuce gidansu don ma ta shaida musu halin da ake ciki na aure. Maryamu ma bata san ta fita ba sai da ma ta fito tana ƙwalla mata kira amma ta ji shiru, sai ita ma ta saka kai ta fice a gidan. Har su Sadiq suka iso bata dawo ba, ita ma iya Samira har ta haɗa kayanta ta ce za ta bi su su tafi tare, ita ma ta kwana a can. Duk da ta so sai gobe ne ta taho da sauran dangi da za su je, amma kuma sai ta canza shawara, gwara ma kawai ta bi su. Ana ta neman Maryamu sai daga baya ta dawo nan iya Samiran ta rufe ta da masifa tana tambayar ta ina ta je bayan ta san majiran ta ake yi. Bashir ya ce ai iya wannan yarinyar shegin yawo ne da ita. Allah ya sa dai ba za ta yi halin nan nata a can ɗin ba, don yanzu kan ba da ba ne. Za ki tafi da aurenki ne, bari in gaya miki, idan kika yi yawo a can babu wuyan an sace ki don ubanki, shegiya mai shegen yawo. Sai dai ki ganki a gidan yankan kai kina kwala ido kamar ma na roba. Fitinanniyar yarinya kawai. Dariya suka kwashe da shi daga Sadiq har Halliru, ita kuma ta zumburo baki gaba tana cewa ka manta ne kwano ne, haushin rashi dai. Kai mu ga ma na roban naka, mu ga idon naka na roba da kwakulallen idonka kamar ma mazubin ruwa. Ai kuwa ya biyo ta a guje ta kwasa bayan iya Samira tana iyo kamar za ta fasa gidan tun kafin ma ya taɓa ta, domin ta san ya kama ta da ta ci ubanta. Don ubanki ni kike faɗawa haka? Dama kwana biyu hannunki, hannuna ma ƙaiƙayi yake, ban bugi banza ba, amma yanzu zan fara, har ma ki tafi ma zan bugi roba, zan bugi rabona kamun ma a wuce da ke. Iya Samira ta ture shi tana cewa an yi babban banza wallahi Bashari, ƙaton kai kawai. Ka rasa ma da wa za ka yi faɗa sai da ƙanwarka? Ai kai kan kai ka ja take raina kama, dalla ja can, idan kuma dukanta ma za ka yi to zan saba maka. Ba za ka bari ba ko? Kai, ina yi ma magana? Sai da ya ƙara rankwashinta a kai sannan ya haƙura yana ƙwafa tare da cewa wallahi wallahi iya Baki san ma yadda yarinyar nan ta raina ni bane. Allah ya sa ma idan ta je can ma ya Sharif ɗin ya riƙa jibgarta kamar jaka. Kafin kowa ya magana, Maryamu ta cafe tana kuka da haki ta ce, "Wallahi ba amin ba, ƙarya kake mugu azzalumi, kuma bakinka ya sari ɗanyen kashi, mugu azzalumi lululu." Oh, yana jin haushi ne zai kamo, yana jin haushi ne zan koma gidan masu kuɗi. Yadda take maganan ne duk sai ya ba su dariya a lokacin. Ita ma kuma sai kuka take babu hawaye, tana ci gaba da tsiwon nata har da yi ma Bashir ɗin gori, wai ko ya zo can ma ba za ta bari ya shiga gidan matan gida ba, sai dai kan ya koma. Kuma wallahi idan ma ta zo ba za ta bari ya shigar mata gida ba, sai dai ya koma. Idan ma kuma ta zo, wallahi idan ma ta zo nan ita ma ba za ta nuna ta san shi ba ma. Kashi ma mai ɗoyi ma sai ya fi shi daraja a wurinta, ita babu ruwanta da shi. Haba 'yar ƙanwar mu, ki shiru mana haka, mu je kin ji, ki ɗauki kayan ki mu wuce. Kin ga ma dare ya so mai, ki bar wannan yayan naki, yanzu ni ne yayan ki ba shi ba. A cewar Sadiq da ya fito riƙe mata hannuwa yana rarrashinta, ita kuma sai ta dagewa take tana ƙara ƙwaƙulo kukan nata na ƙarya. Sai a lokacin ne ma ɗan ɗis na hawaye ya fito a idanuwanta, domin kana gani zaka san cewa wannan kuka to da biyu ake yin sa, ko na munafurci ko kuma na neman sani. Bashir sai mata dariya yake yana cewa zai kama ta ne ai, su koma gida ta ga ma yadda ma zai da ita, banzar yarinya mai kuka babu hawaye. Ita Samira cewa take, "Ga kanan ma katon banza, ka daina tsokanar ta. Ka zo ka ɗaukar mana kaya da Allah mu tafi." Tare da Bashir da Halilu suka ɗauki jakan kayan nasu, shi kuma Sadiq ɗin tuni ya ja Maryamu sun fita tare zuwa wajen mota. Ya shiga gaba, ita ma ta zauna a gefensa, su iya Samira kuwa suka zauna a baya, sannan suka wuce ƙauye. Washe gari kamar yadda aka sanarwa da jama'a, da ƙarfe 7 daidai na safe kowa ya shaida auren Muhammad Sharif Ahmad da amaryarsa Maryamu Haruna a cikin sadaki kalilan domin samun albarkan aure. Zuwa ƙarfe 2 suka yi musu sallama suka ɗauko hanyar garin Kano. A lokacin da suka isa, Momi ta gama shirya musu abinci tun da dai ta san da zuwan nasu har labarin auren. Shi yasa take ta murna tun da dai ta ji daɗin ta ji daren motansu, ta fita ta tarbe su a can. Hannun Maryamu ta kama tana ta murmusawa da cewa, "'Yata, sannu da zuwa, barka dai, lale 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 da zuwa." Maryamu na faman washe baki da sunne kai ta ƙasa, ta ma kasa amsawa. Sai Momi ta kalli Daɗi ta ce, "Kuma ma 'yar tawa ma tabarakallah masha Allah. I did not expect to see her like this, so beautiful." Allah ko, cewar Daɗi yana ta dariya na farin ciki, kuma kun san ba a raba shi da dariya na farin cikin. Shi kuma Sadiq ɗin cikin farin ciki ce, "Momi, sai ma kin zauna da ita zaki gane tana da shiga rai. Na samu kanwa. In fact, I am more than happy than she is with us. I'm very happy." To kun mu je kun mu ciki, mu daina tsayuwa a nan. Kai Sadiq, shigo da kayan namu ciki kawai. Daɗin ya furta yana yin gaba. Mummy ta bi bayansa, hannunta sakale a cikin na Maryamu. Well, Sadiq ya tsaya ɗaukar jakarsu, har ɗaya daga cikin masu aikin gida ya zo da nufin ɗauka bo sai ya tsayar da shi yana murmushi ta da cewa, "A'a, bar shi kawai, zan ɗauka." Ciro jakar yayi da nasu da na Maryamu da ta ɗibo kayanta kaɗan a ciki, ya nufi cike da su. A falo ya tarar da su zaune, Maryamu na kusa da Momi, ta manna ta a jikinta tana cewa madadi gaskiya ya kyauta da yanke wannan hukunci, don farin cikin da take ciki baki ma ba zai iya misalta shi ba. Kana ganin ta kaga mai farin ciki, musamman mata ta ga Maryamu za ta yi daidai da ra'ayin ɗanta domin sun dace matuƙa. Ita farin cikin ta ma yadda aka kawo mata ‘ya, don yanzu ta samu ɗiya mace, ko ba haka ba Maryam? Ta ƙare magana tana kallon Maryamu fuskar ta cike da fara'a, wanda kai ma kuma kun san cewa ba a raba su da wannan fara'ar. Kai Maryamu ta ɗaga mata tana ‘yar dariya, sai wurga ido take tana kallon tsarin gida wanda baka isa ka kushe ko ina na cikin gidan ba. Yawa, kin ga daga yau sai ki riƙe ni a matsayin mahaifiyarki kamar ‘ya'yana, ke ma kina kirana da momi ko? Sadiq da ya zauna yana cewa, "Ni kuma ma momi yanzu na tashi daga sahun auta, ga auta nan kin samu, don ni ma yanzu na girma, har inna ta ma ta ce za ta bani mata a can." Baki momi ta buɗe tana dariyan maganarsa. Well, Daddy ya yi masa dakuwa da cewa, "Ka ganka, ashe baka da kunya kai ma, a gaban mu kake furta wannan maganar?" "I'm sorry Daddy, Allah wasa nake yi fa Daddy." Shikenan, amma maganar da zan yi yanzu, ga dai Maryam ta zo gida a matsayin matar Sharif, duk da ban so ta tare a wannan lokacin ba saboda karatu da na yi mata alkawarin za ta yi, ba za mu jinkirta tarewarta zuwa nan da Kamar shekara ɗaya in ta saba da mu, za ta ci gaba da zama a nan ba tare da kowa ya san matar Sharif ba ne. Don haka kai Sadiq, na san halinka, kar ka sanar da 'yan uwanka komai akai. Ka bari idan lokaci yayi sai mu sanar musu, har shi Sharif ɗin kar ka sanar da shi. To Daddy, ba zan faɗa ba insha Allah. Momi kuma ta so ta yi magana akan maganar, sai kuma ta fasa tana cewa bari ba in kai ‘yata ɗakinta, idan ma ta yi wanka sai mu ci abinci gaba ɗaya ko? Tashi daughter, in nuna miki ɗakin da zaki zauna ko? Miƙewa Maryamu ta yi bayan ta amsa da to, suka nufi ƙaramin corridor da ke nan downstairs, ɗakin da momin ta kai ta a nan ƙasa yake, tun da dama saman babu wani ɗaki. Kuma Sadiq ya biyo su da kayanta ya ajiye ya fita. Ita kuma momi ta nuna mata komai tana cewa duk abin da bata gane ba sai ta tambaye ta. Yanzu ta shiga ta yi wanka, sai ta canza kayanta ta fito, suna jiranta. Su masu Daddy sallah suka je suka yi, tunda a hanyar la'asar ta yi musu, sannan suka dawo suka zauna a falo. Jin shiru Maryamu bata fito ba, sai momin ta leƙa ta ganta tana ƙoƙarin saka riga. Da sauri Maryamu ta duka tana ɓoye jikinta saboda kunyar shigowar momi ta ganta a haka. Murmushi momi ta yi, bata ce mata komai ba, sai ta ce mata, har yanzu ma baki shirya ba ashe? Ta yi sauri ta gama. To ki sauri ki gama, ki sallah sai ki fito ko? To momi. Ta fita tana zazzare ido, still dai tana duƙe a ƙasa. Murmushi momi ta tana ficewa a ɗakin. Ita kanta mamakin yarinyar take, ga ta ƙarama da ƙira mai kyau. Mamakin saurin girmanta take yi, tunda dai bata mamanta sanda ma suka je sunan yarinyar ba. Farin ciki ne ya ƙara cika zuciyar momi, tana ganin kamar ɗanta ya gama dacen mace. Ƴar kyakkyawa da ita, ko ita mace bata sha'awa yarinyar take. Ballantana kuma namiji, wanda idan ta samu gyara ba ƙaramin ƙara direwa da kyawu za ta yi ba. Allah ya sa Sharif ya sota, ta furta a fili tana ci gaba da murmusawa. Wurin su Daddy ta koma tana zama tare da cewa ga ta nan ta fito. Bari in je in ɗan huta a ɗaki saboda akwai aiki da nake so in yi. Amma Alhaji, baka ci abinci ba za ka tafi? Dija, ba na jin yunwa yanzu. Sai dai kan zuwa dare, but ki haɗa min kofi sai ki kawo min in sha, kin ji? To shikenan. Shi kuma daddyn ya wuce zuwa sama. Wai momi ta kalli Sadiq ta ce, Sadiq, zuba abinci mana ka ci. Ka daina danna wayan nan haka kaji, waya ba zai kosar da kai ba, zuba abinci ka ci. Okay mom, ya furta yana miƙewa tare da nufan dining ɗin. Ta da yake yi yana sanar da Hanif auren Sharif ɗin da aka ɗaura yau. Yana faɗa masa but kar ya sanar da Sharif ɗin tunda Daddy sai da ya gargaɗe shi akan maganar. Fitowar Maryamu daga ɗaki shi yasa momin bata tafi ba. Ta bi ta da kallo tana cewa, kin yi sallah daughter? Eh, na yi. To ki je ki wurin Sadiq ki zauna ki ci abincinki, ki cika cikinki fa, ba na son ganin ki da yunwa. Ina zuwa. Murmushi Maryamu ta ce, to momi. Sai ta nufi wurin Sadiq ɗin da saurinta. Ita kuma momi ta wuce kicin. Sadiq yana ganin ta ya ajiye waya yana dariya da cewa, ‘yar ƙanwata, wannan ɗigon a goshi fa. Ita ma dariya ta ce, kwalliya mana. But I forgot ban shafa hoda ba ne. I like ɗigon goshi. Wow, kin iya turanci ashe. Fari ta da ido tana tallafo kumatunta da hannayenta duka, sai ta ce, ƙwarai kuwa, I am sure I learn. Dariya ne su wuce masa, sai kawar kamar ta burge, sai kamar ta burge shi ne ce, wow, my dear, I am happy fa, gaskiya kin burge ni. To me ma za ki ci in zuba miki? Kallon plate ɗin gabansa ta yi, sai ta wani yatsi na fuska tana wurga ido da cewa, anything ma zan ci, ka zuba min irin naka. An gama ranke daɗe. Matar yaya Sharif, ya furta yana yar dariya tare da ƙoƙarin sa sanya mata abinci. Sai ta ɗan rage murya tana matso da fuskarta cikin murmusawa ta ce, wai ya Sadiq, ina mijin nawa yake? Na ga har yanzu ban gan shi ba ne. Zan so in gan shi wallahi. Ok, kar ki damu, kar ki damu, kin ji? Yanzu za ki ga ya dawo ma. Time ɗin tashinsa a wurin aiki yayi, za ki ga ya shigo. Sai nuna mata hotunan da suke can bangon falo ya ce, kin gan shi can? Ya Sharif ɗin kenan. Akan pictures ɗinsu su uku idanuwanta suka sauka, sai kuma ta kalle shi ta ce, wanne daga ciki? Na ga duk kuna kama. Wancan mana, wanda ma ya murmushi kaɗan na hannun dama. Baki ta washe tsaban murna, sai kuma ta ce, wallahi ya haɗu shi ma. Kenan wannan shine mijina ya Sadiq? Ta yi magana tana dawo da idanuwanta a kan shi. Murmushi ya ce, eh mana Maryam, ya Sharif kenan. Shi ne babban yayanmu, sai yaya Hanif, but yanzu yana school a ƙasar waje. In ya dawo za ku haɗu ai. Farin ciki ya cika Maryamu, sai kallon fuskar Sharif take yi, ta gagara ɗauke idonta a kansa. To ki ci abincin mana kar yayi sanyi. Wallahi mamaki nake ya Sadiq, wai a ce wannan baturen ne mijin da na aura. Ashe gaskiya ni ma mai sa'a ce.
Yana da kyau sosai, ban taɓa ganin mai kyau irinsa ba wallahi, har ya shiga raina, ni ma ina son shi sosai. To, bara mu dai ji meye amsar da Sadiq ɗin zai ba da, amma fa a littafi na gaba. Wannan littafin ku yi masa like, kana ku yi masa comment na abin da kuke so ku ce akan labarin, daɗi yayi ko rashin daɗi, ko akwai wani wanda kuke ji kuna so, ko akwai wata wanda kuke ji kuna so, ko akwai wata wanda kuke ji ba kwa so, ko akwai wani wanda kuke ji ba kwa so a cikin labarin nan, duk dai ku rubuta a comment section don mu san menene abin da kuke so da wanda ba kwa so. Duk da na ce muku baran ci gaba da labarin nan ba saboda ba kwa nuna masa soyayya ko ai na kalli ya kamata ma a ɗan tafi ne kamar a je guda 30 sai a bar ku a wurin. A cikin uku an yi biyu kenan, an yi ɗaya kenan, an yi 30. Don haka labari ne mai daɗin gaske. Zan faɗa muku kuma abin sirrin a gaba, amma ba a nan ba.